ما رواه الأفرد وإن فت فالأرجه المحفوظ والغير شاذ عندهم ملفوظ. كمن لمن مات ولا وارث له إلا الذي آتقه قد وصل ابن عيينة وحماد سلا والمرسل المحفوظ جم الفرلا. وإن هالك الرئيف الأمثلا فذان منكر ومعروف جلا كلام من أقام والمعروف من الثقات أنه موقوف. Ziyaratu thiqati, idan wanda yake amintacce ya ruwaito hadisi da wata siga, wata ran kuma sai ya ruwaito shi da siga da ƙari akan waccan siga ta farko, to kubaru an ana karɓa daga gare su. A amintacce dan ya ruwaito hadisi wata ran da wata siga, wata ran ruwaito da siga ya zama da ƙari akan siga ta farko, to wannan bai kore a karɓi wannan ƙarin nasa ba. Shine daɗin wanda suke amintattu ana karɓa daga gare su. Haka nan ma idan ya zamo wani amintaccen ya ruwaito hadisi da wata siga, wani amintaccen kuma sai ya ruwaito shi da wannan sigar amma da ƙari. Ina misali, kamar a wata ran da ya ruwaito hadisin ya ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je waje kaza. Kaga wannan ruwaya bai ambaci da wata sifa manzon Allah ya je wajen ba. A wata ran kuma sai ya ruwaito hadisi da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wannan wajen akan godiya. Kaga wannan da ƙari kenan akan waccan, to za a karɓi dai wannan ƙarin, ba a ce wannan ƙarin ba za a karɓa ba. Haka nan da za a ce wani cikin amintattu ya ruwaito hadisi da siga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wajen, amma bai faɗa kan me ya je ba, sai wani ya ruwaito hadisin wanda shi ma dai amintacce ne da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wajen akan alfadara. To shi ma dai wannan wanda ya ruwaito cewa an je akan alfadara za a karɓi ruwayarsa, saboda ne illa tunafi ma rawahu al-afrad, matuƙa dai bata kore ruwayar wanda ya fi shi ba. Amma idan ya zamo wanda yake ya fi ya ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wajen ne akan taguwa, sai wanda bai kai ishi a matsayi ba na hadisi ya ruwaito cewa manzo Allah ya je wajen akan godiya, to ba za a karɓi wannan magana ta cewa ya je akan godiya ba. Shine ya ce fa inna fat, in ga zamo ta kore abin da wanda ya fi ya ruwaito, fal arjahul mahfuz, sai a ce ruwayar wanda ya furin jaye ita ce ruwaya a bakiyayewa. Wal gairu, wanda aka fi ƙarfinsa ko shazun, sai ya zama hadisi ne wanda yake shazi. Ashe hadisi shazi shine wanda yake amintacce ya ruwaito hadisi ya zama amma kuma ya saba da ruwayar waɗanda suka fi shi ƙarfi, to sai a ce shi tasa ruwayar ta zama shazza innahu malfuzu, wanda a wajen malamai abin jefarwa ne, ma'ana ba a aiki da shi. Idan ga arjahu ga shazu, to sai a yi aiki da mahfuzu, wato wanda shine arjahu, a ƙyale wanda yake marjuhin shine shazi. Ina misali, kamar liman mata, kamar hadisin da ya zo cewa wani ya wafati, wato hadisin da Abu Dawud ya ruwaito shi, wasu sama an ko mutum waɗannan duk sun ruwaito shi in banda Abu Dawud. Tirmidhi ya ruwaito hadisin, Nasa'i ya ruwaito hadisin, Ibn Majah ma ya ruwaito hadisin. A cikin masu sunanul arba'atu ɗin nan Abu Dawud ne kadai bai ruwaito shi ba. Wala warisa la, cewa wani ya mutu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alhali bai da wani magaji illa allazi ataqahu, sai ko mutumin da ya yanta, mutumin da za shi ne ya yanta shi. Wato a nan an mutu kenan an bar maulal asfal, an bar maulal asfal ba maulal a'la ba, wanda aka yanta aka mutu aka bari, ba wai wanda ya yanta ba ne aka mutu aka bari. Kan wasala Ibnu Uyayna, wannan hadisin Ibnu Uyayna ya kawo shi a matsayin muttasil, ya ruwaito shi daga Ibnu Dinar daga Ausaja, wato ya ruwaito shi daga Ibn Dinar daga Abdullahi ibn Abbas daga Ausaja daga Abdullahi ibn Abbas. Wa Hammadu sala, amma Hammadu a tasa ruwayar ya ruwaito shi ne daga Ausaja cewa akwai wani ya mutu, bai faɗa Abdullahi ibn Abbas ba, ya zama kenan mursali ne a ruwayar Hammadu, wanda da Abdullahi ibn da Sufyan ibn Uyayna da Hammadu dukkanin su dai amintattu ne, amma dai Sufyanu Uyaynata ya fi ƙarfi fiye da Hammadu. Shi yasa wal musalu al mahfuz, wanda yake musalin, wato ruwaya Ibnu Uyayna ta ita ce a kiyayewa jammal kurala wurin mafi yawan malamai mafifita, mafifitan malamai, mafi yawan malamai mafifita sun ce.
Ruwayan nan ta Ibn Uyayna ita tafi ƙarfi, shi yasa hadisin ana ɗaukansa a matsayin muttasili ba mursali ba.
Na'am.
Wani mahalifin rahiful amsala, idan kuma ya zama a wanda yake rarrauna ne ya saba da wanda ya fi shi dama dama, wannan ya fi dama dama, ta yi ma a ce amintacce ne, sai ya zama wanda yake rarrauna ya ruwaito hadisin, ya zama ruwayar wanda yake rarrauna ta saba da wanda yake mai dama daman, fazani to irin wannan munkaru, sai a ce ruwayar wanda yake rarraunan ruwaya ce munkara, ko ma'arufu ruwayar wanda ya fi dama dama ko wanda yake amintacce ma sai a ce ruwaya ce ma'aruf. Wannan hadisin sai a ce hadisin ma'arufu jala wanda yake ya bayyana.
Na'am.
Ina misali karabi man aqama, kamar hadisin man aqama salata wa ata zakata wa sama wa ramadana wa qarar raifa da halal jannata. To wannan hadisin ya zo a matsayin ba marfu'i ba, cewa iyakarsa Abdullahi ne Abbas, amma wata ruwaya sai aka ruwaito shi cewa ai annabi ne ma sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shi yasa an kawo shi a matsayin marfu'i, wanda hadisi marfu'i shine wanda yake ya kai haka manzo sallallahu alaihi wasallam. Wal ma'ruf min asqati, abin da aka sani daga amintattu annahu mawquf, cewa hadisi nan iyakarsa sahabi bai kai ga annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yanzu a kawo hadisi a matsayin marfu'i sai a ce an samu hadisi ne munkari a matsayinsa na ma'arufi. Ma'arufi shine cewa mawqufi ne, a misalin munkari kenan da ma'arufi. Yawa shi dai ma'arufi yana daga nau'o'in hadisi da ya gabata gare mu a baya cewa ana aiki da su ko sai a tatin matu ga cikawa. Arul hadisi bi usulin yundabu lil ahli lakinna bi aslin yajibu. Arul hadisi, a bijirar da hadisi bi usulin da asalai fiye da ɗaya, yundabu haka ɗin an so. Yanzu misali a ce kamar a da wanda duk littattafai rubutawa ake da hannu, an san saboda rubutawa da ake da hannu kowane ɗaya sai an zauna an rubuta shi, to ta iya zamo a iya samun bata a wani wajen ko ketara ko ƙari ko abin da ya kama da haka. To sa masalan kana da Sunanu Abi Dawud, kana so ka ɗau wani hadisi ka kafa hujja da shi ko kai wani bincike a kai, to a sannan an so idan ka ɗauko taka nusa ka samu aƙalla nusohi uku wanda za ka duba ka tabbatar wannan hadisi da kake so kai magana a kansa ko ka kafa hujja da shi yadda aka kawo a nusa taka ya dace a duk nusohin nan guda uku.
Na'am.
Yauwa, domin tayo ka ɗauko hadisin kai a naka mai rubutawar ya yi kuskure wajen rubutu, kaga kenan sai zamo an yi ɓanna.
Mm.
Wanda gaskiyar lamari a yau ɗin ma da aka koma bugawa aikin ya ragu, tunda ana iya samun malami ɗaya ko malami biyu ko malamai uku su duba nusa, su duba kofi kafin a ce an buga. Kaga wannan dubawa ta su ɗaya za ta iya tabbatarwa. To amma gaskiyar lamari shine a yanzu wani abu da ake fama da shi sai a ba da aikin ga wanda ba su cancanta ko masu son su karambani a fuskar ilimi ba tare da sun san cewa haka ba daidai ba ne. Su ilimin su bai kai matsayin su gano irin wannan karambanin kuskure ne ba. Wani lokacin da sunan a rage ko a yi ƙari ko yadda za a ƙara fito da abu fili ga ɗalibi. To wanda wannan ba daidai ba ne. In so kake ka fito da abu fili ga ɗalibi to kai shari, amma ba ka ce za ka yi ƙara ko ka rage wani abu a cikin ainihin yadda shi mai littafi ba. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ta yi kai ne kake fahimtar haka, ta yi abin da kake fahimta ko kake hangen cewa wannan ƙara shi wai ƙara sauƙaƙawa ne ga ɗalibi, ya zamo ma a ƙarshe ƙara rikitar da ɗalibin ne. Shi yasa a ƙyale masu littattafai da littattafan su yadda suke. In ana so a wani bayani na ƙara fito da abu ga ɗalibai to ai shari, sai ai shari, ko kai ma kai naka littafi.
Mhm.
Me zai hana an kana ganin shi wanda yadda ya abin ya kuɗin da lamari ga ɗalibai, to kai ma kai naka, sai ka fito da abin fili kenan ga ɗalibai. To shi yasa aka ce idan za ka yi ka ɗauko hadisi ka kafa hujja da shi, to an so ka samu aƙalla kamar nusohi uku wanda za ka gwada yadda ya zo a naka da yadda ya zo a sauran nusohin nan ka tabbatar ya yi daidai, wanda wannan dan a kore a kuwa kuskure a taka nusa. Lakin da bi asali yajibu, sai dai a bijirar da shi da asali ɗaya, wannan wajibi ne ma. Wato lakin nahu a nan an shafe sunan lakinna, Wanda ana irin wannan su da yawa, ana akan shafe saunan lakinna ko da inna dai da sauransu, kamar inna wa rakibaha. To a fijirar da shi da asali ɗaya wannan wajibi ne ma, aƙalla kafin ka kafa hujjar ka ɗauko wani asalin wanda za ka gwada da naka asalin, ka tabbatar yadda ya zo a wannan asalin haka yake a naka. Kai ya zama an samu kuskure, ka ɗauko hadisi bisa kuskure ka ce haka za ka ringa kafa hujja da shi, sai ya zamo ba daidai ba. To alhamdulillah, sai mu tashi wato hadisin da ba a kafa hujja da shi ko al-mardudu, hadisin da yake mardudi. An gama bayani akan nau'o'i 10 na hadisi wanda ake kafa hujja da shi. An faɗa a baya cewa nau'o'in hadisin da ake kafa hujja da su 10 ne. To yanzu an gama bayani akan hadisin nau'o'in guda 10 da ake kafa hujja da su. Za a shiga bayani kuma akan hadisi wanda yake mardudi, wato wanda ba a kafa hujja da shi. Allah ya ba mu gane.
Amin.
Allah ya saka masu
Wannan kamar ƙa'ida ta gaba ɗaya cewa misali kamar wani malami ya rubutu kuma a wani fanni ne, wani sai ke ganin kamar akwai gyara. Ba ruwansu da martani, sai dai in gyaran sai dai a sharhi.
Yauwa, sai dai a sharhi, ƙa'ida ce ta ilimin, saboda ta yiwu kai da za ka yi gyaran ilimin ka bai kai wanda ya ajiye abin haka ba. Ta yiwu kai ilimin ka yana baya nesa ba kusa ba, ka ce ko ba za ka yi masa gyara, kaga ka rikitar da wanda za su zo ba, alhali shi ya ƙoƙarin ya dora su akan daidai, amma kai garin gyaran ka rikitar da su. Shi yasa in gyaran za ka yi sai kai a shari, sai kai shari, kai kawo gyaran, amma ga ainihin matanin wanda ya zo daga bayan ka zai iya karanta matanin ya ga gyaran da kai. In gyaran naka daidai ne za a ga ana ta tabbatar da shi cewa eh gaskiya ne yadda ka faɗa, amma in gyaran ba daidai ba ne za a ce ai daman karambani kai ko eh karambani kai wajen kawo gyaran. To sai Umdatul Ahkam, a ina ake an kai babul mawaqit.